Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta sanya idanu domin ganin irin hukuncin da za a yanke wa waɗanda suka hallaka mafarauta a jihar Edo. Gwamnatin jihar Edo, wato gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya ziyarci, wato ya kai ziyarar ta'aziyya ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau. Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce a tabbatar da ganin an ɗauki matakin da ya dace akan waɗanda suka hallaka matafiya a jihar Edo. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana cewa nasara na nan tafe gare shi bisa sadaukarwarsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 2 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, fatan mun wuni lafiya. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Edo Sanata Monday domin jajanta gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar dangane da hallaka mafarauta da wasu 'yan sa-kai suka jagoranta a jihar Edo. A yayin ziyarar a yau Litinin, Gwamna Abba ya buƙaci gwamnan na Edo da ya gaggauta gurfanar da waɗanda aka kama a kan kisan mafarautan. Gwamnan ya kuma yaba wa, wato ya yaba da yadda Gwamna Abba ya jinjina wa Gwamna Monday bisa gaggawar da ya ɗauka akan matakin da ya dace kan lamarin, wanda ya kai ga an kama wasu mutane 14 da ake zargi. Gwamnan na Kano ya bayyana cewa bayan kama su, gwamnatin Kano na son a yi gaba, wato na son a gabatar da su a bainar jama'a domin duniya ta ga fuskokin waɗanda suka yi aika-aikar. Gwamna Abba ya jaddada cewa Kano tamkar wata cibiya ce ta zaman lafiya, saboda haka suna jan kunne ga dukkan 'yan Najeriya, wato 'yan ƙasar, wato suna jan hankali ga 'yan ƙasar a zama cikin ƙoshin lafiya. Sannan Abba ya buƙaci shugabanni da su haɗa kai wajen ganin wato hakan bata sake faruwa ba a irin hakan a faɗin ƙasar. Ya yi kira ga mahukunta da su ɗauki mataki mai tsanani akan waɗanda suka yi kisan. A nasa jawabi, Gwamna Monday ya bayyana cewa za su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin an baiwa waɗanda aka kashe haƙƙinsu. Ya ce mutane 14 da ake zargi wato za a miƙa su ga Abuja domin ci gaba da gudanar da bincike. Sannan ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin Hausawa da dukkan wasu ƙabilu da ake zaune a jihar, wato da ke zaune a jihar Edo. A ziyarar ta gwamnan na Edo, Gwamna Abba ya raka shi zuwa ƙaramar hukumar Bunkure domin jajantawa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. A nan ma gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya kai ziyarar ta'aziyya ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin a gidansa da ke Abuja. Gwamna ya kai ziyarar ne domin yin jaje ga Sanata Barau kan kisan da aka yi wa mafarauta 'yan arewa a jihar. Gwamna Monday ya ziyarci Sanata Barau ne a yau Litinin. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sanatan Alhaji Ismail Mudashir ya fitar, ya ce gwamnan ya kai ziyara ga Barau ne domin yin ta'aziyya gare shi duba da cewa shi ma ɗan Kano ne. Gwamnan na Edo ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta tallafa wa iyalan mamatan. Gwamnan ya kuma jaddada cewa za su hukunta dukkan masu hannu a cikin aika-aikar tare da bayyana kisan a matsayin abin takaici da Allah wadai. A jawabin Sanata Barau ya ce ya zama wajibi a hukunta dukkan waɗanda suka aikata laifin domin zama darasi ga wasu. Gwamnatin jihar Yobe ta raba kayan sallah ga almajirai 1,360 a makarantun tsangaya da ke faɗin jihar. Shugaban hukumar kula da harkokin makarantun almajirai a jihar Dr. Umar Abubakar ne ya ƙaddamar da rabon tallafin a garin Damaturu. Dr. Umar ya ce a kowace makarantar tsangaya da aka zaɓa ta samu kaya 40 da takalma 40 don rabawa ɗaliban. Sannan kuma an raba tallafin abinci ga malamai domin sauƙaƙa musu nauyin kula da almajiransu a lokacin bukukuwan sallah. A cewar sa, an shirya bayar da tallafin sallan ne domin ganin wato ya amfani almajirai sama da 1,000 daga makarantun tsangaya daban-daban a jihar.
Umar ya ce manufar shirin shine inganta jin daɗin almajirai ta yadda za su samu farin ciki a lokacin sallah ba tare da jin ƙunci da rashin tufafi ko abinci ba. Dr. Umar ya jinjina wa gwamnan jihar Mai Mala Buni bisa jajircewarsa wajen kula da walwala da jin daɗin almajirai da sauran masu ƙaramin ƙarfi a jihar ta Yobe. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya nuna takaicinsa kan kisan gilla da aka yi wa mafarauta 'yan Arewa a jihar Edo. Sarkin ya bayyana hakan ne a yau Litinin a lokacin da ya miƙa gaisuwar sallah ga gwamnan jihar Ahmad Aliyu.
Sarkin ya bayyana cewa sun zuba idanu domin ganin irin hukuncin da za a ɗauka akan waɗanda suka aikata kisan bayan kammala bincike. Alhaji Sa'adu ya yi kira ga jami'an tsaro da su tashi tsaye domin tabbatar da cewa al'umma ba su ɗauki zafi ba domin ɗaukar hukunci a hannunsu. Sarkin ya bayyana cewa ba za su bari jihar su ta Sokoto ta yi abin da ya saɓa wa doka ba. Yana mai yin kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ɗauki matakin kare rayukan al'umma. Sarkin ya bayyana cewa ko kaɗan bai kamata a dinga yaɗa irin wato abin da bai dace ba a kafafen sadarwar zamani, wanda hakan ka iya jawo tashin hankali a guraren da ake zama lafiya. A cewar sa, wannan abin da ya faru sun sanya idanu a wato sun sanya waɗanda suka wato lamarin ya shafa a cikin addu'o'insu domin neman gafara a garin wato a gurin Allah gare su. Ƙungiyar limamai da malamai a jihar Ogun ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da manufofi da shirye-shiryen da za su tallafa wa al'umma domin rage musu halin matsi da suke fuskanta. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Imam Tajuddin Adewumi ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta ce matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya ya sanya al'umma da dama cikin halin ƙuncin rayuwa. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka wato da za su kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ta ce Najeriya na fama da matsalolin tattalin arziki, rashin tsaro, hauhawar farashi da kuma rashin kwanciyar hankali, wanda hakan ya sanya rayuwa ta zama mai tsada ga mutane da dama. A cewar ƙungiyar, a halin yanzu lokaci ne da ya kamata a ci gaba da addu'o'i domin samun taimakon Allah a cikin dukkan lamura, tare da neman Allah ya yi wa shugabanni jagoranci tare da taimakon al'ummar ƙasa da iyalai, tare da yin addu'o'i domin samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki a ƙasar. Ƙungiyar ta ce a matsayin su na 'yan ƙasa ya zama wajibi su zama masu gaskiya, riƙon amana da aka ɗora musu, tare da yin aiki tuƙuru domin bayar da gudunmawa mai kyau ga al'ummar wato da al'umma don tabbatar da adalci da gaskiya a cikin dukkan abin da suke yi. Ƙungiyar ta ƙara cewa duk da cewa suna yabawa ƙoƙarin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi wajen magance wasu daga cikin matsalolin da ake fama da su, tana mai cewa ya zama wajibi su jaddada cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa kan wahalhalu da mutane ke fuskanta. Matsin tattalin arziki ya jefa mutane a cikin halin damuwa, don haka akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan ceto al'umma. Sannan kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnatoci a matakai daban-daban da su fifita manufofin da za su farfaɗo da tattalin arziki kuma su tabbatar da cewa kayan more rayuwa sun zama masu sauƙi ga talaka. A ƙarshe ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta ƙara himmatuwa a wajen tabbatar da tsaron al'umma, ƙarfafa hukumomin tsaro da tabbatar da cewa an hukunta duk waɗanda aka wato ke aikata laifi domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya tabbatar da cewa bayan dukkan rikice-rikicen siyasa da ke faruwa a jihar, jiharsa ce za ta yi nasara. Fubara ya bayyana hakan ne a lokacin da ƙungiyar addinin Musulunci da 'yan majalisar ƙoli ta addinin Musulunci suka kai masa ziyarar gaisuwar sallah a gidansa da ke garin Fatakwal. Fubara ya ce su yi wato ya yi imani da cewa abin da Allah ya tsara hakan ne, yana mai cewa a halin yanzu lokaci ne na nuna ƙauna da sadaukar da kai, duba da cewa nasara na tafe. Fubara ya ce duk abin da ke faruwa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba domin wato ba za su yi ƙasa a gwiwa ba domin bisa yadda ikon Allah yake wato yake, yana mai cewa abu mafi muhimmanci shine tsayawa akan gaskiya. Shugaban ƙungiyar Alhaji Nasiru Adewulevi O ya ce sun je ne domin nuna goyon bayan su gare shi, yana mai cewa tare da shi wato nuna goyon baya gare shi da kuma yi masa addu'o'i domin samun nasara. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin Esan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim Sin da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.